Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna 'Yar Lesbian ce, kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Zaune suke gaba ɗayansu kan dining table suna breakfast. Wow mommy, wannan abincin naki so yummy. Allah ko Mubin? Eh mommy, Allah kuwa. To ka ci da yawa sai na ƙara maka. Okay mommy. Hafsa, ina Fina ne? Bata fito ta yi break ba? Tana ciki, jiya da rashin lafiya ta kwana, yanzu suna tare da Halima. Shi yasa ban kira ta ba. Mubina ce ta ce, eh mommy, ɗazun na je na ganta tana sallah tana kuka, Aunty Lima kuma tana mata magana. Daddy, ka ga Aunty Fina kullum idan ta zo gida sai ta yi kuka. Eh mana Mubin, ai ni ma ina gani ko? Eh kina gani, amma na fi ki gani, ke wata rana kina bacci. Daddy ajiye spoon ɗin hannun shi yayi ya ƙara fuskar mommy. Hafsa, kina tambayar ta damuwarta kuwa? Ina tambayan ta mana, sai ta ce ba komai, ko kuma ta ce cikinta ke ciwo. To ita ciwon cikin nata yayi yawa Alhaji, har da fa iskanci irin nata. So kawai take ta bar karatun nan. Gaba ɗaya yanzu wasa ta saka, idan ba haka ba ta yaya za a ce mutum kullum cikin sha'awa yake? Ni ina gama ba ta san me ake nufi da hakan ba, shi yasa take faɗa min rashin kunya son ranta. Tunani Daddy yake na ɗan lokaci sannan ya ce, je ki kira su su yi break. Ni ce zan je Daddy. To Mubina, maza ki je. Zaune suke, Lima na waya da alama da Mami take waya. Wallahi Mami, yanzu zan taho. To my mami, sorry. Aunty Fina, Daddy ya ce ku zo ku yi breakfast. Mubina ba magana, ina Mubin? Aunty Lima, morning Mubin, abinci yake ci. Morning my Mubina, ke kin ci naki? Yes na ci. Abincin daɗi, saura naku ke da Aunty Fina. Lala, ashe abincin yayi daɗi, bari na je na ci kada Mubin ya cinye. Dariya Mubina ta yi ta fita da gudu. Sai ki tashi mu je idan kin gama kukan. Daga haka ta fita ta bar Fina. Good morning Daddy and Mommy. Morning Halimatu, kun tashi lafiya? Alhamdulillah Daddy. To masha Allah. Mommy ta ce, my daughter, insha Allah zuwa gobe dai zan je na ga mamanki. To Mommy, Allah ya kai mu. Amin ƴata. Ya zaki ce zuwa gobe, ki mance da cewa gobe Nazir zai dawo? Oh haka ne fa, amma ranar Sunday ko zuwa yamma ne, ba sai ka kai ni ba? Haka ne kuma. Fina ce ta fito sanye da pink ɗin vest da dogon wando na jeans. Morning Mom and Dad. Morning daughter, ya jikin? Sunkuyar da kai ƙasa ta yi ta ce, alhamdulillah Daddy. Ki cire duk wata damuwa a ranki Fina. Kin ga saura wani ki ƙarasa, ba sai a miki aure ba, idan ya so kya fara aiki gidan mijinki. Kin ga yanzu idan aka tsayar da karatun baki da wanda ya fito da Daddy na ga. Ɗaga mata hannu Mommy ta yi ta ce, ya isa kawai, ki ce Allah ya kai mu. Kicin kicin Fina ta yi da rai tana cin abinci kaɗan kaɗan. Mubin ya ce, Aunty Fina, gobe yaya Nazir zai dawo, kuma za mu je gidan su Aunty Lima tare da Mommy. Zaro ido ta yi ta ce, Mommy, wai gobe yaya Nazir zai dawo? Mommy Daddy ya ce, wa ya gaya miki Mubin ɗina na ƙarya? Dariya suka yi gaba ɗayansu. Fina ta saki ranta jin cewa yayanta wanda take alfahari da shi zai dawo gobe. Lima, idan kin je ki gaida abbanki. To Daddy, zai ji insha Allah. Tashi Daddy ya yi, Mommy ta rufa mai baya suka bar wajen. Kin gani ko? Dafa ya tashi sai da bishi. Ke kuma ashe ba za ki yi aure ba. Gyaran murya Lima ta yi um tana nuna ma Fina su Mubin ta gefen ido, saboda ta san yaran da wayo, yanzu sa haddace maganar ta aka yi. Fina, bari na zo na tafi. Kin ga yanzu Mami ta kira ni. Haka ne kam, ya kamata, ni ma zan zo goben tare da su Mommy. Shikenan, sai kin zo. Mommy ce ta fito da leda. Turarurruka ne a ciki da kayan kwalliya ta miƙa ma Lima. Gashi my daughter, sai na zo jibin ki faɗa ma mamanki. Amsa ta yi ta ce, na gode Mommy, sai kun zo. Yusuf, zuwa gobe sai ka shirya mu je gidan su Dr. Khalid ɗin ko? Yazid, da cewa na yi ba zan je ba, ka bani haushi ranar nan wallahi. Ai dan baka san yanda na gaji ba shi yasa ka ce na shirya mu je, ko kuma ka ce min ranar ƴan miskilancin sun tashi ba. Kai ba haka ba ne, ai na yi da na sanin ƙin zuwa da na yi. Ka san mai mamin tamu ta ce? Ko na ce wannan young sister ɗin tawa? A'a, sai ka faɗa. Wai kai ba za ka daina ce ma Lima yarinya ba? Yanzu fa ba da ba ne, ta girma, yanzu idan ta yi aure za ta baka mamaki. Wani dogon tsaki Yazid ya ja. Tunda mu ɗin ba mu da hankali, ba sai mu mata auren ba, ko kuma an gaya maka akwai wawan namiji da zai auri ƙaramar yarinyar nan? Kai wai wannan ce yarinya? Amma ka raina ta, ko kuma na ce son girman ka yayi yawa. Ni zan aure ta. Kai malam, ka zo fira waje na ne ko kuma?
Yarinta ka zo nuna min. Ka bari na faɗa maka abin da Mami ta min jiya mana. Dariya Yusuf ta yi ya ce, "Faɗa min." Wai fa jiyan nan ga wani bacci ina ji, Mami ta sa ni na kai Lima gidan wata yarinya ƙawarta. Yara ƙanana sai yawon jaraba. Dama shekaran jiya da na je ɗauko Lima, kaɗan ya rage na haɗa ta da ƙawar tata na zane. Lallai aboki da ka kira ruwa, 'yan mata fa ka ce za ka zane. To ma meye dan an aike ka? Ai an isa da kai ne, dama Mami ta sani ni ta kira na kai sweetheart ɗina. Tashi ka fita mun a ɗaki, banza ƙaramin yaro kawai. Dariya Yusuf yayi ya ce, "Na ji, sai mun haɗu gobe." Zaid ko kallon shi bai ƙara yi ba. Yusuf na fita ya ci karo da Lima tana shigowa. Ina ƙauna brother Yusuf? Lafiya lau sister Lima, kin dawo, ya school? Alhamdulillah. Allah ya ƙara taimakawa. Amin bro. Akwai magana da zan gaya miki, amma sai mun ƙara haɗuwa. To bro, sai mun haɗu ɗin. Okay sister, sai anjima. Bye bro. Wayyo, waye zai katse min bacci na? Jiya ban samu na yi ba. Fina ta faɗa yayin da take ƙoƙarin lalubo wayarta. Bata duba waya ba ta ce, "Hello." Hi Fina, bacci kike? Kausar, wallahi ni dai na ɗan fara. Ke gobe zan zo Kaduna, ku raka ni gidan wata friend ɗina. Ban samu zuwa aurenta ba, shine nake so na je gidanta gobe. Okay my Kausar, sai kin zo, but kira Lima ki sanar da ita. To ba damuwa. A sha bacci lafiya. Okay bye. Hi, wait, baki tambaye ni ina Kadi ba. To Kausar, na san dai ba ƙanwar ki bace Kadi, ta yaya zan tambaye ki ita? Sannan kin fi kowa sanin yarinyar ba sa'a ta bace. Dariya Kausar tayi tace, "Haka ne, je ki baccin ki, sai na zo." Kiran Mommy Fina tayi ta sanar da ita zuwan Kausar, daga bisani ta koma baccin ta. Washe gari misalin 12 a.m. Kausar ta ƙaraso gidan su Fina ta sauka, cikin farin ciki suka tari juna. Ke ni dai kada ki ɓalla ni. Ai dama abinka da mara kwarjini kwarjinin jiki, ƙwarin jiki. Eh na ji. Bari na gaida Mommy kafin na shiga. To bari na kira miki ita. Sannu da zuwa ƴata. Durƙusawa Kausar ta yi har ƙasa ta ce, "Mommy, ya gida?" Lafiya ƙalau ƴata, ya su mamanki? Suna lafiya, Mommy ta ce a gaida ki. Ina amsawa, Allah ya muku albarka. Amin Mommy. Fina, kai ta tayi wanka ta ci abinci sai ku shirya. To Mommy. Tashi suka yi suka haura sama. Wow, gaskiya Fina ashe shi yasa kike da kyau. Wajen Mommy kika gado. Kin cika sa ido. Ba haka ba ne Mommy ta yi gata ƴar gayu masha Allah. To idan kin gama surutan sai ki tashi ki shiga wankan ko? Dariya Kausar tayi ta ce, "Miskila kawai." Ta yi hanyar toilet. Kiran Lima Fina ta yi ta sanar da ita zuwan Kausar. Murna sosai Lima ke yi. Ta ce, "Bari na shirya na zo, daga nan sai mu wuce." To sarkin yawo, sai kin zo. Daga sanda muka koma school na ƙarshen yawo. Eh, ai shi yasa nake yi yanzu kamun lokaci ya yi. Wannan ruwa haka mai zafi ai sai ya cire mun fata. Au dama shine na ji kina kira na? Eh mana, domin ki kawo agaji. Lallai sannu. Sun shirya tsaf, kowacce ta sha kyau ba kamar Fina ba. Ta yi shiri cikin wani material sky blue colour, ɗinki riga da skirt, ba ƙaramin kyau ya ta yi ba. Hatta Kausar sai da ta rikice kan kallonta. Haba madam, wannan kallon fa, wallahi kin yi kyau sosai kamar za ki je ganin miskilin miji irin ki. Ke kika sani, ni dai ba miskila ba ce. Kawai yawan magana ne bana so. Wow, ji breast ɗinki yadda suka ƙara girma, Kausar ta faɗa tana kashe mata ido ɗaya. To sun sha wuya wajen ku, ba dole ba. Dariya Kausar ta ce, "Kawo ma na ɗan gani." Lallai ba tafiyar kike so mu yi ba. Salam Lima suka ji ta shigo tana, "Mai za a gani?" Tashi suka yi gaba ɗaya suka rungume juna suna dariya. Na ce mai za a gani? Ke wai breast ɗina take so ta gani. To kamun ku tsaya shiririta, gara ku taso mu tafi, don ba ƙaramin aikin ku ba ne ku aikata saɓo ku dawo kuna kukan munafurci. Wannan ai sai Fina. Ai da ita ɗin nake. Kin ga yadda kika yi kyau bestie da kika kare min zagi ba? Ah sorry my Fina, ai ke ɗin ce. Wai ba za ku fito ba ne mu je? Ku dawo da wuri. Ga mu nan Mommy, Lima ta faɗa da sauri. Wai ina twins ɗinku ne Fina? Ina jin labarin su ban gansu ba. Kausar, mu tafi tunda nan za ki kwana, za ki gansu yanzu, za iya cewa za su je. Sun fito ras kowacce masha Allah. Mota suka shiga, driver Fina zai kai su. Yazid, ƙarfe nawa kake so mu tafi ne? Ka ce na biyo na ɗauke ka, sannan ka ƙi tashi ka shirya. Yusuf, kamar bani da lafiya nake ji. Ka dai tashi ka shirya, yanzu Dr. Khalid ya kira ni ya ce za mu zo ɗin dai ko na ce mishi muna hanya. Ni fa kamar na fasa zuwa. Wallahi baka isa ba, tashi ka shirya my friend. Tashi Yazid yayi ya shirya cikin wata shadda sky blue color. Wow, kayi kyau, sai ƙamshi kake kamar zaka je ganin budurwa. Malam, tashi mu je. Na tashi, mu tafi. Fita suka.
Jama'a, a yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin
mai suna 'Yar Lesbian Ce, kashi na 10.